To jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin daga nan BBC ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Sojojin Najeriya sun karyata rahoton Amnesty International wanda ya zarge su da hallaka masu zanga-zangar lumana 'yan Biafra akalla 150.
Magana cewa ba ta da gaskiya, ba ta tushe, sannan kuma abinda Amnesty suke cewa suna faɗa ne domin wani dalili na kansu.
Za mu kuma je Mexico inda aka yi amina cewa 'yan sanda mata suna yaƙa cin hanci da rashawa saboda jinsinsu. A ci gaba da gasar gwarzon ƙwallon ƙafa Afirka na BBC kuma a yau za mu gabatar da ɗan ƙwallon Afirka mafi tsada a tarihi, wato Sadio Mane. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ta zargi dakarun Najeriya da kisan masu zanga-zangar lumana aƙalla 150 tun daga watan Agustan bara. A cewa Amnesty, sojojin sun yi amfani da ƙarfin da ya wuce kima a wurare daban-daban domin murƙushe masu neman kafa a ƙasar Biafra a kudu maso gabacin Najeriya. To sai dai rundunar sojan Najeriya ta bakin kakakin hedkwatar tsaronta Birgediya Janar Rabe Abubakar ta karyata zarge-zargen Amnesty waɗanda ta ce ba su da tushe.
To wannan magana cewa ba ta da gaskiya, ba ta tushe, sannan kuma abinda Amnesty suke cewa suna faɗa ne domin wani dalili na kansu wanda su kawai suka sani, amma mun san cewa sojin Najeriya ba za su yi abin da suka ce ya sun yi ba, sannan kuma mun yadda da kan wannan rahoton da suka bada, domin wannan rahoto ne wanda gehe ɗaya yake, kuma sannan bai dace da ainihin abin da muke ba ko alama, kuma duk duniya ta san cewa ba mu yin abin da suka ce mun yi.
To idan kuna son wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu, sai ku je shafinmu na intanet bbchausa.com wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Ƙasar Mexico tana yin asarar biliyoyin daloli a duk shekara saboda babban matsalar cin hanci da rashawa. A jihar Mexico inda lamarin ya fi kamari, ana ganin cewa mata su ne za su iya magance matsalar. To a shirinmu na mata 100 rabin al'ummar duniya za mu ga wasu 'yan sanda mata masu kula da zirga-zirgar ababen hawa da ke taimakawa wajen yaƙi da cin hanci da rashawar.
Judith da Rosa kenan suna sintiri. Suna daga cikin mata 400 da ke aiki a sashen da ke kula da sufuri na rundunar 'yan sanda ta jihar Mexico. Shekaru 5 da suka wuce, hukumomin jihar sun kori dukan mazajen da ke sashen suka maye gurabensu da mata zalla. Saboda a cewar hukumomin matan sun fi riƙon amana.
Sin duda ha habido conductores que realmente son.
Wasu direbobin ba su da haƙuri, kuma ba sa jin daɗin su ga mace ta ci su tara. Da su ne ke nuna isa, amma dukkan waɗannan abubuwan sun koya mana yadda za mu sauya halayyarmu ta nuna tausayi, mu yi aikinmu ba sani ba sabo.
Rosa ta kama wani direban tasi kuma ta ci shi tara bisa laifin ƙin amfani da bel. Amma ga alama direban bai nuna damuwa ba.
Al'amura sun inganta saboda bayar da hanci tsakanin namiji da namiji ya fi sauƙi. Yadda matan ke tunkarar direbobi ya sha bamban.
Sai dai wasu na ganin cewa ba a nan gizo ke saƙa ba.
What causes a police officer to be corrupt is the
Rashin hukunci da kuma yadda cin hanci ya yi wa Mexico katutu su ne abubuwan da ke ƙarfafa wa 'yan sanda gwiwa suna karɓar hanci. Idan ba a yi maganin matsalar daga tushe ba, ba na jin mata za su yi nasara wajen yaƙi da cin hanci a nan gaba.
Rosa da Judith sun ci gaba da sintirinsu. Wata mota ta kaɗe wannan mutumin kuma direban ya gudu. Amma a matsayinta na uwa mai 'ya'ya biyu, Rosa ta ba shi kulawa. Sai dai ko hakan na nufin mata ba su kai maza yawan karɓar hanci ba? Abu ne da ake ci gaba da muhawara a kai.
Ta bar kuma mu duba wasu labaran duniyar. Rahotanni sun ce akalla mutane 70 sun hallaka sakamakon harin kuna bakin waken da aka kai da babban mota a kudancin birnin Bagadaza. An kai harin ne a gidan mai a wani ƙauye inda aka ajiye motocin bas-bas na jigilar 'yan Shi'a masu ibada. Ƙungiyar IS ta ɗauki alhakin kai harin. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya yi gargaɗin cewa idan har da gangan ne aka tado gobarar da yanzu haka take ci a arewacin ƙasar, to za a ɗauki lamarin a matsayin aikin ta'addanci. Mr. Netanyahu yana magana ne a birnin Haifa inda aka kwashe mutane fiye da 60,000 daga gidajensu. Kawo yanzu wutar ta lalata ɗaruruwan gidaje.
Gwamnatin Colombia da ƙungiyar tawaye mafi girma a ƙasar, wato FARC, sun sa hannu kan sabuwar yarjejeniyar kawo zaman lafiya da aka yi wa gyaran fuska. Jama'a Colombia dai ta yi watsi da yarjejeniyar farko a ƙuri'ar raba gardama. Ana fatan kawo ƙarshen yaƙin da aka kwashe shekaru 50 ana yi a ƙasar ta Colombia. To a ci gaba da rahotanninmu akan 'yan takara biyar da ke neman kyautar gwarzon ƙwallon ƙafa Afirka na BBC na bana, inda muke duba tahiyar 'yan wasan kawo yanzu. A yau za mu gabatar da Sadio Mane ne, ɗan ƙasar Senegal. Ya fara taka leda ne a wata makarantar koyar da ƙwallon ƙafa da ke birnin Dakar.
Sadio was coming from, he began as a football player in our academy in Dakar, Generation Foot. It's a wonderful place with wonderful pitches.
Comme ce qui se fait de mieux dans le monde. Aider ces gamins qui sont vraiment laissés en rade. On reconnaît on est un pays pauvre, mais on est très riche en talent ici en Afrique. C'est moi qui ai lancé avec ma modeste personne Sadio Mané. C'est moi qui est allé dans les sélections au Sénégal. Personne ne le connaissait. Pour lui dire attention, nous avons un phénomène. L'année qu'il est allé au FC Metz,
He was arriving in winter and he never saw snow. He never knew such low temperature. And so after a few months, I think as he was injured, he couldn't play.
Did you ever feel like quitting, like going back to Senegal and saying, right, I've had enough, I want to go back home?
Yeah, the beginning in my head to go back home. It was to go back home, but I remember my first game also. It was not easy. After 25 minutes, I came out. I was crying this day after the game.
Moi, je trouve qu'il a beaucoup transformé les joueurs, Klopp, et comme j'ai dit à Sadio, je pense que tu es vraiment dans le club qu'il te faut, parce que je pense que très honnêtement, ça va être un des tout, tout, tout meilleurs joueurs au monde, Sadio Mané. Mais je pense qu'il met beaucoup d'ingrédients, comme un bon cuisinier. Il met beaucoup de bonnes choses autour pour pouvoir réussir.
Si on regarde Neymar, on regarde Messi, Sadio Mané a quelque chose. Il a quelque chose que Messi n'a pas. Il a quelque chose que Neymar n'a pas.
Pourquoi ce serait lui qui serait le premier? Parce que très honnêtement, dans tous les joueurs que vous avez nommés, celui qui a le plus de talent dans le dribble et dans l'élimination, donc dans le fait de faire aussi lever les foules, c'est quand même Sadio Mané.
To madalla, Sadio Mane kenan, ɗaya daga cikin 'yan takarar gwarzon ƙwallon ƙafa Afirka na BBC na bana. Sauran 'yan takarar huɗu su ne Yaya Toure da Riyad Mahrez da Pierre-Emerick Aubameyang da kuma Andre Ayew. To domin zaɓar gwarzon naku sai ku shiga bbchausa.com domin ganin sharuɗa da kuma ƙa'idojin zaɓen. Za a rihe kaɗa ƙuri'ar a ranar Litinin 28 ga watan Nuwamba da ƙarfe 6 na yamma agogon GMT. Sannan za a bayyana wanda ya lashe zaɓen daga ƙarfe 5:30 na yamma agogon GMT a ranar 12 ga watan Disamba. To idan muka ƙara shiga fagen wasannin, yau ana taka leda sosai a gasar Europa League. Yanzu haka Man U na karɓar bakuncin Feyenoord na Holland. Kawo yanzu babu wanda ya ci ƙwallo. Tun farko a yau kuma Sparta Prague ta lashe Southampton da ci 1-0. Na Monesu ne ya ci ƙwallon mintuna 11 da fara wasan. Shi kuma tsohon ɗan wasan Liverpool da kuma kyaftin ɗin Ingila Steven Gerrard ya ce zai kewar ƙwallon ƙafa sosai bayan ya sanar da ya ritaya a yau. Gerrard ya taka leda sau 710 a Liverpool kuma ya ɗauki manyan kofuna takwas. A bara ne ya koma LA Galaxy. A yanzu ya ce zai ɗau lokaci don ya yi nazari akan makomarsa. To yanzu Aishatu Musa ke ca sai an ku daga nan London.